Hala, suna abin nan.
Wallahi ban san shi ba.
Sai sunan shi ba.
Akwai zaki. Ai shine ya waye ko.
Usman, ya suna abin nan? Ba dariya za ka yi ba. Kai hura da nono ka sani, ya sunan na abin?
Ya kaga abin da sani.
Hmm?
A zama haƙori ya ban.
Hmm.
Ya yaba dai abin da ya gani ko?
A ya ce su ma shi su ne hura.
Ko ke kana nan ma ko?
Hmm. Nan.
Shi wa ya turo hoto?
Wanda shekara 10 wani abu a Shi za
Sokoto. Ai magana Katsina nake maka. Sokoto Aliyu ai ni ba ga musu.
Da bambanci ne da abin da
Allah sarki. Hawainiya idan ki wagar wagar. Samarin na ƙala sun ci sun sha, Allah saka da alheri.
Na gaya ma.
Allah saka da alheri.
Abin da ya sa kaga na ce ma Ai kaga
Sokoto.
Ga ma wani abu da ni ban ma san suna ne ba wallahi.
To Allah ƙara haɗa kanunmu, Aliyu Hala.
Kai ya sha madara.
Allah shirya.
Ga shi kamar fanke.
Allah shirya wasu daga cikin
Allah aure da zaki. Allah aure.
Haka Allah isa gidan babban amini na zamu yi.
Wallahi.
Ba kama suna.
Kai baka
Wannan dai ba hawan tsani bane ba.
Kai ka san na gaba ya gaba kenan, baka hata aure ba gidanka.
Ai ta bakin waye? Ta bakin Shehu zai ce. Ai da ganin bindiga sun tafi gidan ku.
Kuma haka ne.
Yawa.
Shi dai illa iyaka ya je ya gano.
Mutum ya mai geme sai ka haɗa kanka da shi.
To shi kenan.
Eh, amma dai shi ke dai zuciya mutum shi wallahi.
To shi kenan. Masu kallon mu da sauraron mu nan shafi mai albarka, kamar da kuke gani dai har yanzu wannan ziyara bata ƙare ba. Muna ta kai ziyara, amma muna ganin kamar kila wannan shine kusan a ce gida na ƙarshe a inda muka kawo ziyara a gidan mai gidanmu. Kuma sai ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda mai gida ya ji daɗin wannan ziyara. Ranka ɗaya, ne baka barka da wannan lokaci.
Yau barka da hitowa.
Kuma da farko, ranka ɗaya, muna miƙa saƙon ta'aziyya na wannan babbar rashi da aka yi. Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanshi, Allah Ubangiji ya gafarta mai, Allah ya albarkaci abin da suka bari.
Amin, amin.
Ranka ɗaya, wannan ziyara ce ta bazata group ɗin samarin Sarki Umar na Ƙala a ɓangaren Katsina. Muka zo mu kawo maka mi maka barka da sallah.
Alhamdulillah.
To ranka ɗaya, ya ka ji da wannan ziyara da ka gan mu kwatsam?
A na ji daɗi sosai wallahi, ina godiya. Da Allah ya kawo ku lafiya. Kuma yadda aka zo nan lafiya. Allah Ubangiji ya sa alkhairi, ya sa a koma gida lafiya.
To amin saboda Annabi.
Ina godiya sosai.
To ranka ya daɗe, in aka ce zumunci an san abu ne mai fa'ida kuma mai faɗi, wanda idan mutum an ce ko shi kaɗai mutum ya riƙe zai kai shi ga tsira. Ko akwai wani kira da za a yi da nasiha game da abin da ya shahi shi wannan zumunci da riƙe shi da kuma ƙara jaddada shi tsakanin juna?
Gaskiya ne. Shi zumunci wani abu ne wanda in aka riƙe shi, Allah kaɗai ya san inda za a
Wani fatan alkhairi za ka yi ga wa'annan jagorori namu?
Abin da nake magana a kai na ɓangaren zumunci. Yanzu kaga gashi nan Allah ya riga ya kawo. Kuma al'ummai suna da yawa. Mun san wa'ansu, wa'ansu ba su san mu ba. To kuma ta daga haka ne kowa zai iya sanin kowa. Idan muddin aka ce ba a zuwa zumunci, babu wanda zai san wani. Amma dai shi ta yi a zumunci, wanda ke Kano, na Katsina zai je ya ziyarci shi, na Kano ya zo ya ziyarci na nan, na nan ya je har Legas ma ya je ya ziyarci na nan. Yanzu kaga akwai wanda Allah bai sa mun san juna ba, idan suna Legas. Na riga na yi shirin tafiya zan tafi, Allah bai yarda ba. Ta yiwu in tashi kuma in shirya tafiya, in kama hanya in kai mai magana da kai, ka ce ma akwai wani wuri kaza a Legas, shi ma cikin tahiyar yake. Kaga zan iya tashi, tunda dai har na je garin nan, ba zan taho sai na je na ziyarci inda mutanen nan, saboda a ƙara danƙon zumunci.
Wannan gaskiya ne.
So shine duk inda mutum yana kallon cewa in na je wurin wani ga irin kallon da zai yi mani, to shine ke ƙara karya tahiyar baki ɗaya.
Kasa zumuncin ba.
A kasa yin zumuncin. Amma duk abin da za a kalli mutum shi dai duk yadda zai zo, in Allah ya so ya da duk abin da aka ga mutum ya yi shine iyakar bakin ƙoƙarin shi. Kuma sai a mai fatan alkhairi, ka a kalli abin ta wata fuska daban.
Na'am.
So shine sai ga an jima ana ta mu'amalan ta yi haka.
Gaskiya ne.
Eh, saboda shi irin wannan tafiya haka, ai tafiyar zumunci babu babba babu ƙarami, kowane akwai inda yake da rana in Allah ya riga ya haɗa.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Insha Allah.
Turan kaɗai, saboda lokaci, a ƙarshe wani fatan alkhairi gare ka ga ainihin mai gayya mai aiki Ƙaura Raba Bichi da kuma shi ainihin Alhaji Umar na Ƙala da kuma Malam Ali Ƙaura?
Gaskiya ne. To gaskiya ni fata alkhairin da zan yi mai yawa ne. Saboda kawai dai Allah kada ya san abin da ke akwai a cikin zuciya. Kuma duk irin furucin da zan hito in yi game da wannan mutanen guda uku, so kawai sai dai in yi ne a dunkule, amma dai da abin da zan riga in haɗu ya riga ya wuce nan. So kawai ana yin tare tare ce ta amana. Kuma duk abin da mutum zai zo ya shiga cikin wani hali, ɗaya daga ciki ya ga shi ma sai inda ƙarfin shi ya ƙare a kanka. So kaga wannan ya riga ya wuce, ya wuce zumunci, ya wuce kawai. Ba ni ban san dai da zan kirawo al'amarin ba, tunda dai iya abin da ɗan uwanka zai iya yi ma, shi ma zai iya yi ma wanda ya zo har wuce haka ɗan.
Wannan gaskiya ne.
So kaga wannan yana ɗaya daga cikin riƙon amana kenan da zamantakewa ta amana. So in aka ce haka, Allah kaɗai san inda za a je a tsaya.
Na'am, wannan gaskiya ne. Wurin kaɗai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karramawa da aka yi mamu, Ubangiji Allah ya sa a mizani, albarkan manzan Allah. A ƙarshe na masu tun da kai ne ba, bari mu baka minti 1. Ya za ka Da wannan tarba da Alhaji
Mu je in kai ka. Mu je in kai ka.
To, alhamdulillah, sai dai wannan tarba ai Kuma zan familiar da ita.
Ana tarba. Amma ka
Tunda shi ya saba ya zo gidan shi, abin da ya haka ma ya maka. Dan yana ya ɗauka abin da ke gare shi shikenan. Yana ji yana gani ƙananan yaro ga wani biki da su ya hana su ya faɗo abin ya baka. Yawa, tunda ai yaba kyauta tukuci. Sai dai mai mashi addu'a, Ubangiji Allah hidda wahala cikin hidimomin shi, Allah kuma ya saka mashi da alkhairi. Kuma shi ma wannan ukun ƙawahun murhu wanda muke cin arzikin shi, gasu suna gani. Shi shali ka ɗauki Mala Alƙaura, sarki na Ƙala, sarki Rabuci, suna ganin abin da yallaɓai ke yi, suna da tabbacin cewa ko da ba su da rai to zai riƙe maka mun yayin shi. Wannan shine Allah.
To muna godiya da Aliyu Hala da Aliyu Zaki da kuma Usman Doka da ni dan autan mahalba na garin Katsina. Muna miƙa saƙon godiya, muna ƙara jinjinawa Malam Usman, mune maka fata Ubangiji Allah ya maida ka gida lafiya. Masu kallo.